Wanda ya ceto wa ɗan uwansa suke ceto mai kyau yana da nashi rabo. Kuma ya zuwa shafa'atan sayyata ya kullu kiflun min haka wanda ya mummuna. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah madaukakin sarki ya tsara komai, yana gani kuma zai kama mai yi. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abi Musa al-Ash'ari Allah tsara masa yadda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ja'ahu sa'il aw tulibat ilayhi haja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani mai roƙo ya zo masa ko aka zo wata buƙata, aka nemi buƙata a wajen shi, zai ce ishfa'u tujaru, ku ceci dan uwanku za a ba ku lada. Wani ya zo yana jin yunwa, ku cece shi za a ba ku lada. Wani an ƙwace mar dukiya, ka karkace, to nawa za ka biya ta fato ma, ka cece shi za a ba ka lada. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallam ma sha. Allah na yanke hukunci ta harshen manzonsa abin da ya ga dama. Wa mazhab al-Hanafiyya al-Malikiyya Shafi'iyya wal mashhur min mazahib al-Hanabila, malaman Malikiya da Hanafiya da Shafi'iyya kai da ma mashhur na mazhabar Hanbaliya suna ganin cewa anna akhadha al-hadiyyata li ajli shafa'ati haramun mutlaqan. Kaji ba wannan ba da kullun sosai. Mutum ya shiga cikin wani matsala ta ka fitar rake, ka fitar rake, sai ya ce maka ga 2000, ka ce a'a, ya ce ma ihsani ne. Ai malaman Malikiya suka ce haramun ne, haka malaman Shafi'iyya. Ina irin barka kugal ɗin nan, to haramun ne barka kugal. Hawa ba wani bayan da za a mara ya rufa barka kugal haramun ne. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wani ka kawo kara wajen shi ka ce to wallahi akwai dana yana da gaskiya amma na so a kulle shi, me ko ya ce ma ya ji ma kadu, sai ya ce maka wai wai wannan prison zai tura ku, amma dai akwai wanda za a yi da shi. To shi ba wani wani ko shi din yake son azurta kanshi. Al'akal bi shafa'a haramun ne. Haka mu ji tausayin yan uwanmu, Allah ta ji tausayin mu. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa iyyaka wal hadiyata fi sababi shafa'a, ina ce maka wallahi ka kiyaye karɓan kyauta don ceto, fa innaha min as-sud, domin ita ma rashawa ne, ita ma bribe ne, haramun ne. Za a ɓace mutum fili ka sa baki amma zai baka wani abu, haramun ne. Ka raka mutum ya sayi tinkiya, ka sai je sami mai arha, ka cewa ya baka 500, yana baka kyauta ma kana cewa wai yayi kaɗan, haramun ne. Yawwa, ba wani wai wai kan dillali ne wai ka cewa sai ya baka, wasu ya bayan ya baka 200 ka sayar sai ya sai tinkiya, to wace ka raka shi tun zai siya da kanshi, ai haramun ne. Amma idan mutum zai ce to zan siyar da fili na, ka samu mai siya, idan ka saya zan baka 10%, idan ka samu mai siya zan baka don ka yi aiki a yi, tunda kana da rasu da kuma wannan kuɗin aiki da kan zan baka 10% na kuɗin, wannan ya halatta. Amma abun da za ka dafa musulmi ɗan uwanka ka ce sai ya biya ka, ya shiga cikin matsala, wannan shine abun da ake magana na haramu. Akwai kyautar da za ka samu har sai an sharaɗi ma, to fa za ka ban kaza, to wannan haramun ne. Misali kana aikin jarida, sai ka je ka interview da mutum, sai kun gama sai ta ga 50,000, haramun ne wannan kuɗi. Domin inda za ka san abun haramun ne, da za ku gama interview bai baka ba, za ka iya manta da labarin shi ma baka sa ba. Amma da za ka interview da mutum 10 misali, sai mutum biyar su ɗau 2,000, a mutum tara ba su baka ko naira ba, na ƙarshen sai baka 10,000. Da za a zo a ce wani labarai ake so a yi running, sai ka yi running na mai 10,000 ne. Kaga za ka ce ai kai ba komai ba ne, ba haramun ba ne, to amma me Sa ka fefar mai 10,000 dan ya ba kuɗi, shi yasa zama haramu. Kuma in aka ana editing turanci, sauran su yi kwaban turanci, sake na za ka yi kawai ga kwaban su. Shi mai 10,000 na sai ka yi ƙoƙari ka gyara news ɗin saboda ya baka 10,000, bayan kuma ana biyan ka salary, to haramun ne. Za mu karanta hadisai masu yawa kan haka. Wani tambayi sai na Umar radiyallahu anhu, ya ce masa: ya amiral mu'minin, ara'aita ar-rashwata fil hukm? Ya ce masa: ya amiral mu'minin, yaji Masruq kenan ya tambayi Umar, ya amiral mu'minin, ya kuke ganin rashawa a hukunci? Mu zo mu ce da Allah shari'ar nan ba da 10,000 muna son ta favorin din mu. Sai na kana ya wannan ma rashawa ne? Sai na Umar ya ce a walakin kufurun, wannan ya kafirci ne ma. In an ce rashawa, an yakuna rajul inda sultani jahu, ya zama kana da wani daraja a wajen shugaba da wani matsayi. Wannan shine wanda dalilin wannan matsayin sai maka abu. Wannan shine Umar yake gani a matsayin wato kamar bribe, abubuwa da ake na haram. Ko kuma ba zai biya maka bukatun ka ba sai ka dan bar wasu kyauta, dan wasu kyaututtuka da kake masa na saboda wata ran abu zai tashi, wannan shine ba a so. Amma a zo hukunci ka biya kuɗi a maka hukunci, wannan haramun ne alƙalan suke ci. Ma ya kuma fi butunin illan na Allah ya kiyashe mu. Na uku, al'akalu fi din, ci da addini. Ai annahu la yajuzu lil muslim al muta'abbidi li rabbih wa huwa ma'murun bi dhalika ay ja'ala ad-din shabakatan yasqadu biha din an-nas wa yabi'u akhiratahu bi dunyahu wa li'ad billah. Mutum ya zama da addinin yake ci, da addini yake ci, yana biyo maka ta hanyar shi mai addini ne saboda ya ci abinci. To wannan abun haramun ne. Yanzu a misali wannan karatu da muke yi, ya zama muna yi ne don neman duniya, don a ba mu wani abu, to haramun ne. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Duk abun da za ka yi na addini ya zama kana yin shi ne kawai don Allah. Ka zo ka masallaci kana sallah, misali kana sallah ne don a baka rabon sallah, kaga ci da addini ne yayi. Ko ka kama aikin wata ƙungiya ga danga dangan ka samu wani abun duniya, ai ƙungiyar addini, ci da addini ne. Shi yasa mutane da suna bata aikin su. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Allah ka hana bata aikin mu. Kana aran ma za a tura ka karatu, ka ce wajen ba maiko, ka yi ta nuku ba za ka je ba, to kai mai ci da addini ne, Allah ya tsare mu. Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce inna Ibn al-Mubarak kana yatajiru wa yaqul. Ibn Mubarak ya ce, Ibn Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce Ibn Mubarak yana kasuwanci, yana cewa laula khamsatun mattajar, da ba dan mutum biyar ba, wallahi da ba zan yi kasuwanci ba. Safiyanani da Fudail bin Iyad da Ibn Sammak da Ibn Ulayya. Da ba dan wannan mutum biyar ba, inji Ibn Mubarak, ya ce ba zai kasuwanci ba. To wata rana Ibn Mubarak ya zo, sai aka ce masa ai Ibn Ulayya an ba shi alƙalanci. Da yana zuwa wajen duka wayannan din guda biyar. Yana zai je wajen Sufyan, zai je wajen Ibn Ulayya, zai je wajen Sammak, zai je wajen Fudail bin Iyad. Rannan sai aka ce masa ai an ba wa Ibn Mubarak alƙalanci, a Ibn Ulayya alƙalanci. Sai ya daina zuwa wajen sa. Sai Ibn Ulayya da ya ji haka sai ya tashi ya hau doki ya tafi wajen Ibn Mubarak. Ya ki kallon sa, Ibn Mubarak ya daga kai ya kalle shi. To sai ne sai Abdullahi ya rubuta masa leta, ya ce masa qad kunta muntaziran li barki.
Waji'tuka falam tukallimni. Ya dai na zo wajen ka kaki ka kula ni. Na zo na ma magana ka ki ka ɗan kai kalle ni. Me na yi ne kam? Sai Ibn Mubarak ya ce, ya aba hadha rajul illa an tuqashshara lahu al'asa. Wannan fa ina ga so yake har sai an ɗaga mar sanda. Sai ya rubuta masa, ya ce masa, ya ja'ila al-ilmi lahu baziyan yasadu amwal al-masakin fi talka lid-dunya wa ladzatiha bi hilatin tadhhabu bid-din. Ya kai wanda ya sanya ilimi abun wasa, yana neman dukiyar miskinai, dan ya ji an ba shi alƙalanci ne bai ke masa wannan wa'azi. Ka shagaltu da duniya da jin daɗin ta, bi hilatin tadhhabu bid-din, ka kama wani jin daɗi da zai tafiyar maka da addini. Fasirta majnunan biha ba'dama kunta dawa'an lil majanin. Ka zama mahaukaci bayan da kai maganin mahaukata ne. Aina ruwayatuka fi ma mada? Ina ruwayoyinka an Ibn Aun wa Ibn Sirin? Da a bakinka muke jin hadisai daga Ibn Aun da Ibn Sirin, yanzu kai ma ka zama alƙali. Ibn Mubarak yake yanzu har ka lalace ka zama alƙali. Wa darsuka ilmi bi asari, ina darasin ilimi da kake da hadisai na ma'aiki? Fi tarki abwabi salatini, da kana cewa a guji, da kai ne mai wa'azi kana cewa a guji kofofin shugabanni, kai ne mai wa'azi kana cewa a guji shugabanni, ina wannan karatun naka yake? La tabi'i ad-din fi dunya kama yaf'alu dalalur rahabin. Kada ka sayar da duniya, ka sayar da addini da duniya, kamar yadda lalatattun malamai suke aikatawa. Ya rubuta wa wancan alƙali, alƙalin abokin shi ne, shi Ibn Mubarak. To Ibn Ulayya da ya karanta letan sai ya ce, falamma qara'aha, da ya karanta, qama fi majlis al-qada, sai tashi daga kujerar da yake alƙalanci, sai ya tafi wajen Haruna Rashid. Ya ce, Allah Allah arham shaibati fa inni la asbiru ala al-qada. Domin Haruna Rashid shine khalifa a wancan lokaci, shi yake da alƙali. Ya ce, don Allah ka taimake ni, ba zan iya ba, ba zan iya ba. To Ibn Mubarak da ya ji sai ce, la'alla hadha al-majnun aghra alayka. Iji wannan Haruna Rashid da ya ji Ibn Ulayya ya zo na cewa da Allah cire mini wannan alƙalanci, ba zan iya ba. Khalifa Haruna Rashid ya ce, kila wannan mahaukacin ya same ka kai ma kenan. Eh, wannan mahaukacin ya yi nasara a kanka kenan. Sai ya nuna a Ibn Mubarak. Wa qala al-Muradi, Murdasi ya ce, wa kaman azhara min nafsihi tasawuf wa yu'ta al-mal li ajli dhalik. Akwai wanda zai dinga wani shi wani sufi ne, sai a dinga ba shi kuɗi dalilin haka. To nan haramun ne. Al'akalu bid-dini. Yanzu ka zo ka dinga karanta Qur'ani kawai, in kai karatu sai a dinga jefa kuɗi, to haramun ne, Allah ya kiyashe mu. Wa yasmalu fi shara'ihi wa tashtari minhu sal'a li ajli al-baraka. Yanzu misali ka zo cikin shagon ka sai ka rubuta ma sha Allahu la quwwata illa billah, bismillah walhamdulillah. Dalilin wannan rubutu arabi abu za zo sai kaya, to al'akalu bid-dini ne, haramun ne. Ko ka zo ka kunna wani shirin a jikin shagon ka, kana ana ta kira'a, ka kunna mala Yahuza, gobe ka kunna wa'azin ganye, jibi ka sa na wa'azin gadam a shagon ka, wai saboda a ce kai wannan namu ne, a zo a sai kaya. To al'akalu bid-dini ne, Allah ya kiyashe mu. Shi yasa irin rubutun arabi da yake a jikin shagon nan, kaga an sa la ilaha illallah a jikin shago, yaudara ne, ba kyau, shari'a ya hana, ci da addini ne. A wannan mashin ai daban, amma ka zo ka cikin ɗaya mashin zai shiga da jasa kuma ai shine matsala. Amma jikin abun kasuwan ka zo ka rubuta, ka yi ta wani rubutun Muhammadiya da wani bismillah, to ci da addini. Allah ya kiyashe mu. To duk abin da mutum ya karɓa da kilarin ustazanci haramun. Duk Abin da mutum zai karɓa da zan yi wanda ya yi amfani da wannan ne ya nuna shi mai addini ne, to haramun ne. Shi yasa Sayyid al-Junayd rahimahullah ya ce: ta'rifuna billahi wa tukramuna lillah, fa kaifa antum ma'a Allah idza khalawtum bih? An san ku da Allah, ana girmama ku don Allah, to idan kuka ɓuya gefe kuma ya kuke? Don haka duk abu za ka kai don Allah kawai. Imamul Ghazali rahimahullah ya ce: akluha bid-dafi wal mazamir, ay ad-dunya. Digara ka dinga ci da kiɗa da molo, ka zo kai ganga a biya ka, ya fi sauƙi da kai amfani da lahira don neman duniya. Iji Imamul Ghazali. Gara ka zo kai ganga, kai ganga a ɗau kuɗi a biya ka, da ka zo ka kai kira, kai kira a ɗau kuɗi a dinga baka da wani haramun ne. Ko kai ci da addini, ka zo anguwa kawai ka ce wa kai shehi ne anguwa, ustazi ne, ka dinga haɗa lada kawai. To gara wanda ya zo yana kiɗa ana bin shi anguwa, na shi a fi sauƙi a kan naka. Allah ka tsare mu. Shi yasa mafi munin mutane shine mai neman lahira, mai neman duniya da aikin lahira. Yana aikin lahira amma duniya yake nufi. Yana karatun Qur'ani mai daɗi saboda yana so a ɗauke shi aiki a wani shago. Kaga ai karatun Qur'ani neman lahira ne, amma shi nufinsa duniya. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Kaga mace tana sallan walha da mijinta ya ce kai, wance mai imani ne, in ta gama sallar ta ce da Allah ka ban 500 mana. Wanda mijinta ya ce mai imani bare ba ta 500, neman duniya ne ai. To duk abin da za ka yi wanda lada za a baka, amma kana nufin samun wani mukami na duniya ne, to haramun. Ka zo kana sallah a masallaci, kana sallah da mutane, amma lissafin ka shine kana so ka fito siyasa. Na ɗaya ka musu riya, ba don Allah ka yi ba. Na biyu ka da aka bi biddini, yawwa, ci da addini. Allah ka tsare mu. وما درج في هذا الفصل عالم يسأل عن مسألة فلا يجب أن حتى يدى معنا. Daga cikin wannan matsalolin ijmala, malami ne za a mar tambaya ba zai amsa ba sai an biya shi. To wannan ci da addini ne. Wa kadhalika al-madi yab'athu fil adfal al-mawlud wal 'arid. Kama wanda za ga yake tara ɗalibai, yana tara su ne kawai saboda mauludi da taron suna da taron aure. Yana tara ɗalibai saboda zai dinga amfani da su wajen sauka ana biyan shi. Kaga ci da addini ne. Allah ya kiyashe mu. Misalan ci da addini suna da yawa ijma'i. Wa billahi ta'ala tawfiq, Allah madaukakin sarki ka dacar da mu. Na gaba shine wujubu muhafazati ala salawat, ala salati fi waqtiha, kiyaye sallah akan lokacin. Zunubi na gaba wa ta'khir salati an waqtiha, ka jinkirta sallah ya fitar ga lokacin ta. Yani anna al-muslima ma'murun bil muhafazati ala salati fi waqtiha, an umarci musulmi ya kiyaye sallah a lokacin ta. Fa in akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah, faqad asa Allah wa rasula, ya saba wa Allah da manzonsa. Qala fi sha'ani ahli da'ati wal iman, Allah ya yabi masu bin sa al'amarin sallah, ya ce: والذين هم على صلاتهم يحافظون, sune masu kiyaye sallolinsu. Allah ya ce: ulaika humul warithun, wa'annan sune magada. Me za su gada? Alladhina yarithuna al-firdaus, su za su gaji firdaus, hum fiha khalidun, cikin ta ma za su dawo. Yanzu ba ga kuna kun taru a masallaci kuna jira a yi sallah ba, kana karatu kuma kana jira a yi sallah. Allah ya ce to a faɗa masu irin wannan halin su ne magada, masu gadon aljanna. Allah ka sanya mu cikin su. Wani waje kuma Allah ya ce: wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Mu'mini na gari su ne wanda suke kiyaye sallah. Za ga a wayan sama yana da lokacin sallah, yana da azan. Wani yana da alam ɗin abokin hira amma ba da alam ɗin sallan asuba. Kaga ai kunkuru ne kai, kana da alam ɗin abokin kai, gara kunkuru ma da kai wallahi. Dan kunkurun ya ce in Allah madaukakin sarki ya ce musu kawai ku zama ƙasa, shikenan sun zama ƙasa. Kai kuma dai ka ce Allah ne kuntu turaba.
In kaga kunkuru zama kasa ta baka ta ina ma na zama kasa za ta ba wani kasa wuta ka tafi. Wani za ka yana da alam na abu da yawa, yana da alam na jin daɗin kowa, na kallon daɗin kowa, yana da alam na gidan Badamasi, duk ya sa alam lokacin da za a fara, amma ba shi da alam ɗin sallar asuba, ba shi da alam ɗin sallar mangariba, ba shi da alam ɗin azhar. In ka tambaye shi wani kan mangariba tana shiga ƙarfe nawa ne, wallahi bai sani ba. Ai kai asara kuma, wallahi akwai asara kuma. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye lokacin sallah. Idan ka ga mutum ya damu da lokacin sallah, alama ne na mumini, kuma yana cikin mutane da za su ga cikin inuwar Allah ran da babu wata inuwa sai inuwar. Za mu karanta hadisi na gaba. Kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli kaf, kai kuma lura da sallan asuba a wani ƙauli, wani ƙauli kuma kai kuma lura da sallan la'asar, ku lura da ita. Wa qalu, Allah madaukakin sarki ya ce fa wailul lil musallin, bone ya tabbata ga wasu masu sallah, alladina hum an salatihim sahun, su ne masu rafkana ga barin sallah. Wani ba zai tashi kwaba ba sai ya tashi sallah. Yana sallah ma sai ya ɗauko waya, wai dan an ce ya halatta a kashe, kawai sai ɗauko waya ga ya reply, ya reply waƙa. Wai yana sallah duk a kana sallah kake nan daga nan. To duk yana cikin alladina hum fi an salatihim sahun. Allah kar ka sanya mu a ciki. Sai ka je ka cikin kasuwa ga yadda ake wani sallah. Bayan mutum kai yayi kuru kuru haka yana sallah, yana kasuwa, yana sallah. Shi yasa sallah cikin kasuwa makaruhi. Irin fili haka mutane na wuta makaruhi ne. Wani yana sallah yana kallon mata, an salatihim sahun. Wani yana sallah yana soshe-soshe tabe-tabe, alladina hum an salatihim sahun. Yasa gara ka sa wayan ka silent, kar ma ka sa ta vibration. Sannan Allah madaukakin sarki ya kwatanta al-mutasaqilina an salati bi absha'i wasfi, masu nauyin kafa. Akwai wanda in za ku yi alwala in ku 10 ne, shine kullum shine na ƙarshe, kuma ba basir wani akwai ba, nauyin jiki ne kawai in sallah ta zo. Wani kayi ne to yi mana, wani kai ma kai mana, sai an gama sai ce zai yi tsabar ganda kawai, kullum shi sai ya makara. To Allah ya yi siffanta su ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum. Munafikai suna yaudaran Allah, su a tunanin su Allah suke yaudara. A'a, ai Allah yana mayar musu da sharrin su kansu. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Munafiki in zai tayi sallah a nan zaka ga ganda. Yura'una an-nasa, dama sallar suna ne na jama'a su gani, ba wajen Allah ba su lada ba. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su tuna Allah sai kaɗan. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud ya ta Allah ƙara masa yadda ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyul a'mali afdal, wai ayyuka kan wanne ne yafi ya Rasulullah? A ayyuka da muke wanne yafi falala? Manzon Allah ya ce as-salatu ala waqtiha, babu aikin da ya kai kai sallah akan lokacinta. Qultu thumma ay, sai na ce ya manzon Allah sai kuma wanne? Manzon Allah ya ce birrul walidain, bin iyaye. Yawwa, bin iyaye. Ke kana cikin wanda sun raina abincin tuwon abincin daren gidansu ko na rana, in an ce tuwo haka ta ce ya yi tsaki zai je ci Indomie, to ba ka cikin masu bin iyaye. Kuma idan ka mutu wuta tana jiran ka, sai in ka tuba ka gyara. Kai ka je ka ci Indomie mai daɗi, mamanka tana gida, ita bakin ta bai san daɗi ba. Eh, ka ji munafikin Allah. Allah ka ba mu ikon gyara. Qultu thumma ay, kaga daga sallah ta bi iyaye. Sai dan Mas'ud ya ce na ce manzon Allah sai kuma me? Manzon Allah ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi dan daga addinin Allah. Jihadin nan da kuɗi ne ko da kawo kanunmu ne za mu yi, duka jihadi ne. Wa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, Abdullah dan Mas'ud ya ce man sarahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawat haythu yunadi bihinna. To ga wani waje, duk mai son haɗuwa da Allah lafiya Ya kiyaye sallah duk inda ya ji an kira. Wal haythu zarful makan, fa kusan ka sani haythun nan a nan zarful makan ne. In ka ji an kira sallah, wai kar ka ce wai a makarantar ku kuna dan haɗuwa. Yanzu misali kana koyarwa JIBWIS ɗin nan, ga ka ga masallaci, ba ka da wani excuse ka sa ka dinga jami'a cikin samu ba kyau. Haifu ɗin nan zarful makan. Wasu tambayi Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahmatullahi alaihi, suka ce masa muna da office, muna da asibitin, muna ba masallaci, amma akwai masallaci kusa da mu suna kiran sallah. In an kira sallah sai mu haɗu a cikin office mu yi sallah. Bin Baz ya ce musu ku ji tsoron Allah, sai ya karanta musu wannan hadisi. Wa inna Allah shara'a annabi Musa sallallahu sunan al-huda. Allah madaukakin sarki, duk mai annabi ya ce duk mai son so ya gamu da Allah lafiya da gidan Mas'ud, to ya kiyaye sallah, domin Allah madaukakin sarki ya shar'anta wannan annabi sunnoni na shari'a. Wa yana na sallar huda, kuma kaga wayannan salloli guda biyar ai hanyoyi ne na shari'a. Walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif fi baytihi, da za ku dinga haɗuwa a gida kuna jam'i kamar yadda wannan mai sabawa yake sallansa a gida. Abdullahi dan Mas'ud ya ce la taraktum sunnata nabiyyikum, wallahi da kun bar sunnan annabi. Irin majalisa majalisa ga ana haɗuwa ana sallah ga masallaci, wallahi an bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Walau taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, wallahi da kun bar sunnan annabin ku kuwa da kun tabe. Wa ma min rajulin yatadahharu fa yasulu tuhura, babu wanda zai yi alola ya kyau, ayi tsarki, ya kyautata tsarki, thumma ya'madu ila al-masjid min hadhihi al-masajid, sannan ya kama hanya ta yi masallaci daga cikin wayannan masallatai namu, illa kataba Allahu lahu bi kulli khutwatin yanquha hasana, face Allah ya rubuta masa kowane taku an rubuta masa lada. Kaga wanda yake zai taso daga can tsallaken titi zo masallacin ya fi kowa lada, ya fi mu lada. Yanzu in za ka tafi masallaci, in kana nan za ka tafi shagon goro misali, za ka iya cewa bar na bar mota na ko zan samu ladan taku. Duk wani taku za a rubuta maka ladan. Wa ya'rifu biha wa yarfa'u biha daraja, kuma wallahi da an daga mar daraja duk mai zuwa masallaci. Wa yaqa'u biha sayyi'a, kuma da an kankare masa zunubi. Wala qad ra'aytana wa ma yatakhallafu anha illa munafiq. Mu ba abin da muke gani, ba mai wanda za ka ba ka zuwa masallaci sai munafiki, ma'lumun nifaq, wanda munafurcin sai fito fili. Wala qad kana rajulun yutabi yuhadi bayna rajulaini hatta yaqamu fi saff. Za ka ga mutum fa za a kamo shi wannan a kafada, a kafada ake kamo shi, amma aka sai ya zo masallaci. Wani kawai dan malaria kawai sai daina zuwa sallah. Wallahi wani kawai matar sa ba ta mara sai ce ba zai zuwa su ba ma yau. Sai sa duk yadda za ka yi kar ka daɗe wasa da sallah. Wani Abdullahi bin Shaqiq al-Aqali radiyallahu anhu qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzo Allah sun kasance la yara shay'an min al-a'mali tarku kufrun ghayr salam, babu wani aiki da suke ga idan ka bar shi ka kafurta mutlaqan kaman sallah. Sahabban manzo Allah. Zarr bin Hubaysh ya ce Abdullah bin Mas'ud yu'jibu an yaq'ada haythu tu'ridu al-masahib, فجاء ابن رجل من ثقيف فقال أي درجات الإسلام أفضل؟ Wani zai samu manzo Allah ya a wannan Abdullahi ya gida ya ce masa wani kan ayyuka wanda ya fi? Sai Abdullahi ya ce masa as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Man taraka salata fala dina la, duk wanda baya sallah akan lokaci baya da addini. Wa man akhara salata an waqtiha udziba fil barzakh azaban shadida. Duk mai yawan jinkirta sallah ya bari lokacin da ya wuce, ka san idan an mutu kafin a yi lahira gaba ɗaya ko barzakh ko To za a mar azaba mai tsanani a barzakh. Allah ya kiyashe mu. Fa an Samurata bin Jundub annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin mafarki da ya aka tafi da abu da ya gani ɗin nan, mun taɓa karanta hadisi a baya. Akwai wanda za ga ana kwankwasa kansa da dutse a cikin wanda annabi ya gani, ya ga ana kwankwasa kan wanda dutse. Na ɗaya dai yana wasa da Qur'ani. Na biyu ya namu an salatul maktuba, yana bacci bai sallah ba. To ina mata samu wannan sabo. Wata kawai sai ta mata ba ta yi isha ba, sai baccin ta. Kamar lokacin corona nan. Da yawa wallahi suna yin bacci a cikin azumi ba su yi sallar isha ba. Idan ya sha wannan talla da ake yau ruwan gidan ka sai an ɓata nan ya cika cikin sa, bayan an ɓata ruwan kawai sai ya baccin sa, sai zai je a tada shi zuwa sai ya isha a lokacin. To Allah kar ka ba su nasara su ƙara kulle gari, Allah ka kulle su kafin su kulle masallaci. Domin bala'i da kulle masallaci wallahi. Wa rajulun qa'imun ala ra'sihi bi fi'lin aw sakhratin. Akwai wanda kuma ana raɗan kanshi da guduma. In an raɗe kansa duwar wasu ma ya sun sai sun watse. Kaga wannan ma duk dalilin wasa da sallah. Irin azaba da za mu yi wasa da sallah ran lahira. Kan zai watse gaba ɗaya, sai a ƙara haɗa kan, sai a ƙara raɗe kan. Haka azaba mai wasa da sallah yake. Fa'zar ya ɗalibal ilm, malaka ya kai mai neman ilimi ka kiyaya. Ista'malani Allah wa iyyaka fi da'atihi, Allah ɗora mu akan da'a, amin. An tabi as-salata an waqtiha, wallahi ka kiyayi, ka dinga wasa da sallah kan lokacin ta. Wai kana WhatsApp, wai kana chatting da yarinyanka. Wallahi yanzu haka za in ka je ƙofar gida da yawa an fara hira, kuma ba ta tafiya sallah. Ai idan kika ga mutum yana zuwa hira wajen ki, ayi isha bai tafi ba, kar ki take aure wannan munafikin Allah ne. Ki ga mutum na zuwa hira wajen ki, ku yi isha bai tafi sallah ba. Idan kika auri wannan wallahi kin shiga ku sai ya gallaza miki, ya gallaza wa sallah ma wata tafi ki gata. Duk wanda ke ga walakanta sallah, ai ba abin da ba zai walakanta ba. As-salatu a'zamu al-ibadat, sallah ba ita kowane ibada girma. Wa man aqama faqad aqama ad-din, duk wanda ya tsaya da sallah to ya tsaya da addini. Amma duk wanda ya walakanta sallah zai iya walakanta komai. Amma yanzu haka da zaka yawo a unguwannin mu nan zaka an fara hira. Kafin a kira isha ana ta hira, kuma wallahi yara samarin nan da yawa ba sa sallah. Ka shiga cikin anguwa ka gani, samari yan 25, 20, 30 da yara budurwa har ma zuwa makarantar hadda da yawa suna cikin gidaje. Za ka yarinya har Qur'ani ta dace ba ta sallah. Kuma in ba ta sallah ba za ki taɓa samun miji na gari ba. Babu wanda baya sallah kuma sai yana so a ruma ta gari. Ba ka sallah kana so kai kuɗi, ai ko baban ka ne ba da kuɗin ba zai baka. Duk wanda ba sallah ba zai arziki ba insha Allah. Duk wacce ba ta sallah ba za ta samu miji na gari ba. Kin jima ba miji kuma ba ta sallah, ki ta roƙon Allah mana. Kina so ki ci wa ba ta sallah, kana so ka ci ne ko ba ta sallah. Kuma wallahi samari da yanzu suna magana da yan mata, sallah dai kan azhar da asar ma sai wuce, mata suna hana sallah kenan. Allah ya kiyashe mu. Duk wanda kaga yana wasa da sallah, wani sahabi ya ce idan muka ga mutum ya kwana biyu bai fito asuba ba, kwana uku, in muna yaran addini ma sai mu shiru da bakin mu saboda munafiki ya yi zo. To yanzu mutum kwana nawa ke bai zo ba kuma ba zai dace munafiki ba. Aqamu salati ala al-munafiq salatu subhi wa salatu isha, salatu subhi wa isha ko sallar da tafi nauyi akan munafiki ita ce sallar asuba da isha. Manzo Allah ya ce laqad hammamtu an amura bi salatin fatuqam. Wallahi na kusa na himmatu na sa kira sallah ayi tare sallah, sai kuma na ce wani ya shiga gaba ya ja sallah. Manzo Allah ya ce sannan na kwashi wasu maza da itatuwa a hannunsu, itatuwan suna ci da wuta, mu je gidajen wanda ba sa zuwa sallar jami'i mu kona gidansu, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuna zuwa gida kuma jami'i ba kar ka ɗauka wai ku ce kuna jami'i a gida, Fito masallaci kawai, ba a so a wofantar da masallaci. Shi yasa ba a taɓa tsokanan Allah babba ba a kwanakin nan kamar corona nan. Wallahi corona nan tsokanan Allah ne. A kulle masallaci, kaga jama'a bakin masallacin a tare suna ta hira abunsu, amma da biyu za su shiga wajen su yi sallah, a cikin su ne ma wani zai laɓe ya ce, "To an haɗu ba an haɗu, ku yi sauri." Da za a gan kana shan wuyo a wannan lokacin ba ruwan kowa da kai, amma da za a kama kana jami'i kun shiga uku. Don haka shugabanni, sauran masu hannu da tsaki, su ji tsoron Allah, kara su bari a ƙara yaudarar su kulle masallaci, domin wallahi tallahi Allah ba zai bar su. In so kulle masallaci sai ta farauce su. Allah ka shirya mana da shugabanninmu, ka tsare mana imanin su. Tunda shugabannin namu Allah ta ba mu shugabanni masu tausayi, suna da ƙoƙari, suna da tausayi, kuma suna da addini. To su ji tsoron Allah, kar su kulle mana masallatan mu. Masu ƙoƙari sun kagawa mana corona kuma Allah ka tsine musu albarka, Allah ka mana maganin su. Ba kawai a dinga labari a ce wai akwai second wave yana zuwa, Allah ne faɗa maka? Ai gaibu ne. Kun yi da Allah ne cewa cutan zai dawo? Kaga munafurci ne kenan. Allah ka mana maganin su. Da haka ya kamata musulmin kar ka yadda kai wasa da sallah. Wasta'inu bis sabr was sala, ko shi ji Allah. Sallah fa shine abin da ko ba ka da lafiya, in ba su ma kai ba ana so kai. Misali rashin lafiya ya kama ka da sauran hankalinka a jikinka, lakanka a kare, amma in an ce maka wani za ka amsa, kar ka yadda kana jinya mara lafiya lokacin sallah ya wuce baka sa shi yayi sallah ba. Amma wallahi samari da yawa in suna zazzaɓi ba sa sallah. Me zuwa masallacin ma ba, idan yana zazzaɓi sai ya haɗa sallah bakwai. To in ka mutu a cikin sallah ba, idan ka mutu ba kai sallah ba, me za ka faɗa wa Allah? Wallahi mutane da yawa suna rashin lafiya ba sa sallah. Sannan masu jinyan su ma ko da lokacin sallah zai yi, mutum da hankalinsa a jikin shi ba za ka ci masa yin sallah ba. Kaga ai kai jinyan banza. Da haka masu jinyan marasa lafiya su ji tsoron Allah. Mara lafiya ma ka ce in ba zai iya sallah ta rana ba ya taho, in ba zai iya taho ba ya yi a kishin gide. Matuƙar bai sume ba ya kawai ya sallah kawai. Matuƙar bai suma ba kawai ya sallah. In dai hankalinka na jikinka, sallah wajibi ne a kanka kawai. In lokacin sallah yayi kawai kai sallah. Kai akwai lokacin da ya zama jikinka ba mai baka kayan wannan, ba za ka iya taimawa ba, ga najasa a jikinka ba da ka iya, kai akwai inda aka shar'anta maka sallah a tsabar girma na sallah kawai. Yaƙi ba Allah madaukakin sarki ya ce wa in kuntum farijalan aw rukbana. In kun riga kun shiga cikin tsoro kamar yayin da na Boko Haram ɗin nan, ko da za ga mutane suna gudun hijira ba tsayawa, kuma lokacin sallah yayi, kai kana da wala ko kai taimamanka, farijalan aw rukbana, kana gudun kawai, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin Rahman, kana gudu kawai kana sallah. Ko gabar ka kalla ko yamma kawai, ko akan doki ko akan jaki ko a mota kawai, duk ta inda ka juya kawai ya halatta kai sallah in kana cikin tsoro. Ka duba girma irin na sallah, ba inda aka ma mutum uzuri ya bar sallah sai dai in ya haukace ko ya mutu. In ka mutu kuma dama ya ƙare ladan. Sai dai wasu, amma da ka balaga, amma ga samari a tare suna danna waya a yi isha, musamman daga magariba zuwa isha nan. Wallahi yara da yawa unguwanni ba sa magariba, ba sa isha. Kai kuma kana bincika yanka suna sallah ko ka shiru kawai. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka doge kai haƙuri a kai. La nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka me yasa ba kai arziki ka azurta su ba, amma wallahi za mu tambaye ka sallah. Dan haka masu yara maza, musamman yara maza da suka fara yin so balaga nan, da yawa sun daina sallah. Da in ka zo masallaci da magariba za ga yara samari ƙanana ƙanana, wallahi yanzu babu, duk masallatan babu su, ba sa sallah. Kuma ka ce bala'i ba zai zo mana ba, ba ana wasa da sallah a gari. Ai ana wasa da sallah, bala'i da zai zo mana suna da yawa. Ko ga ana sallah social distance, ai duk tsokanan Allah ne. A kawai ga wani a can, wani a can, wai suna sallah. Kuma za su haɗu su gaggaisa, amma in zo masallaci tsaya, wani ma gida ɗaya za su fito. Amma ga wani a can, wani a can, wai suna jin tsoron akwai wata muguwar cuta ta kama su. Allah ka shirye mu. Allah ka shirye masu yi ko a ina suke a faɗin duniya.
To wannan ma wasa da Allah ne, balle kin daina zuwa masallacin kuma. Za ka kama ɗanka kamar da wani ba Allah shigo da ɗansa, taho da ɗanka masallacin shekara 7, ka taho da shi. Idan ya kai shekara 10 bai zo ba, zane shi, ɗan mar bulala ba zai ji mar ciwo ba. Amma la akwai wanda wai shi kwamran ne, wai sai ya zo masallaci ka gan shi har a ya ini, amma wallahi ayansu suna kwance a gida ba su fito sallah ba. To wallahi Allah yana ganin ka kuma ba zai barka ba. Domin Allah ya riga ya dora maka jagorancin su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan kuma ke masu kiwo ne, kuma kaf sai an tambaye ku akan abin da kuke aka ba ku kiwo. In ɗanka ba sallah ba zai ji tausayin ka ba. In ɗanka ba sallah ba mummuna abu da ba zai iya yi ba. Amma wallahi mutum yana sallah ko zinace zinace yake, ba shi lokacin zai tuba ya daina, zai ƙarshe mai kyau. Matuƙar yana yin sallah mai kyau, ko shaye-shaye yake, in dai kuna takura shi yana sallah, in Allah da zai zo ya daina, in dai yana yin sallah mai kyau, kuma sallah don Allah. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da sauran munanan abubuwa, ababen ki, duk za ta hana. In dai kana sallah, sallah mai kyau, ba don Allah ba don riya ba, ba don ka burge kowa ba, insha Allah duk mummunan laifi da kake za ka daina. Akwai wanda haka za ka ce masa yaro kaza zanen sa ya yawa, ya ce yana sallah, aka ce yana sallah, ce Allah da zai daina, kuma san da ya daina. Kaga ce in ka riƙe Allah. To amma ba yanzu wanda ba sa sallah suna nan a gari kaca kaca. Wallahi in ka shiga unguwannin nan majalisar samari a tattare ba sa sallah. Kuma sai ga mutum a unguwa ya girma ko ba zai iya ce musu wani ku yi sallah ba. Duk mun shiru da bakin mu. Kai ka taba cewa yara su tashi sallah ko shiru kake kana kallon su saboda bayan ka ba ne? Kai ma ka ci amanar zamantakewa. Kar ka ce ma za a zage ka ce ka cika shigi, ba ruwanka. Ka zo cewa ga yara tare, ka san ba su yi sallah ba, ka ce musu wani ina mu ku shiga sallah mu to muna ganin ku, ku je ku yi sallah mana. Domin idan kuka yi shiru da bakin ku, to tsinuwar Allah za ta hau kanku duka. Za ku da cikin kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Haka don Allah mu riƙe sallar nan gangan, mu nemi ilimin sallah. Domin idan ɗan wuta shiga wuta fa, in an tambaye shi me kai ka wuta, ya ne ya na ganka a wuta, zai ce lam naku minal musallin, ai ina wasa da sallah ne, ba ma sallah. Ka san idan ka shiga aljanna za ka nemi dan uwanka, ai ba za ka nemi kafiri ba ka. Dan kafiri kan ka san dama a wutan yake, amma za ka laluba dan uwanka baka gan shi aljanna baka ta ina wane, sai a ce wai ka ce kai ce kai to yana wuta. In ka leka ka ce masa a ma salakakum fi saqar, me ya kawo ka nan kai kuma ana gasa ka kaman balangu? Zai ce lam naku minal musallin, wallahi sallah ne ba ma yi, muna ta WhatsApp, ina ta WhatsApp ba ma sallah, muna ta danna waya haka hatta atana al-yaqin, kamun na ankara kawai ban yi azara ba wata rana, ina ta wasa da sallah kawai hatta atana al-yaqin, dan mata da buge ni kar sai ga shi a medical center na mutu. Hatta atana al-yaqin, ba kai isha ba, ka manta ka yi bacci, mala'ika mutuwa zo ma kore maka waya tsakar dare ka mutu. Hatta atana al-yaqin, ba kai sallar azhar ba, ka zo tsallaka titi, a gwari kura ta zo ta yi duk ta buge ka, hatta atana al-yaqin, yaqini gashi nan ta zo maka ka mutu. Wai kana zazzaɓi kawai kawai wa in sallah. To kai ma ran da ka shiga wutan an ce wani me ya kafa su, zaka ce wallahi ba, wallahi na faɗa maka azhar ne kawai ina zazzaɓi kawai ban faɗa ma na matse wai ba na mun taɓa ruwa na ƙin sallah, wai ina zazzaɓi, ashe zazzaɓin mutuwa ne. To wallahi in baka sallah sai kai wannan. Allah madaukakin sarki ka kiyashe mu. Allah ga bayan ka talaka makaskanta matalauta a gaban ka mawadaci mai ƙarfin mulki. Allah ka samu mutu muna sallah. Allah ka karɓa mana ibadunmu. Allah ka sa mutu muna riko da wannan addini. Allah ka sa ƴaƴan mu sai suna riko da wannan addini. Allah ka sa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke raye, Allah ka karɓa mu sallolin su. Allah ka sa sallah ta cece mu. Allah ka sanya mu cikin bayanka da kake wasu kake cewa allazina hum li salatihim hafizun. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ka sanya mu cikin masu kiyaye sallah. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna muqima as-salah Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وأحسن فروجنا من الزنا، وطهر أعيننا من الخيانة. اللهم إنك تعلم خائنة الأعين وما في الصدور. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu walakanta sallah. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu walakanta sallah. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu tsaye da sallah da dogewa a kanta. Allah ka sa mu mutu muna sallah. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka sa mu mutu muna faɗin la ilaha illallah. Allah ka sa mu mutu muna faɗin la ilaha illallah. Allah ka sa ran da ƴan uwanmu suke bakin ciki za su rabu da mu, Allah ka sa muna murna da farin ciki za mu gamu da kai domin mun gama lafiya. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka sa dausayin mu ya zama, ai kabarin mu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka sa kaburburan mu zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah, ƴan uwanmu da suke da sana'o'i daban-daban, Allah ka dafa musu. Allah madaukakin sarki, muna tawassuli zuwa nan aiki, ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duk wanda ba sa so wannan bala'i ya ƙare saboda wani radi na siyasa ko wani abin da suke samu, Allah madaukakin sarki ka ƙarar da su gaba ɗaya. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah, wannan bala'i na kashe kashe, Allah yana yin sauƙi. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara yaye mana ya Allah. Allah ka ƙara yaye mana ya Allah. Waɗanda suke so su dinga yaɗa shi saboda ra'ayin siyasa, wanda suke murna in wani bala'i ya faru saboda ra'ayin siyasa, Allah bayinka ne, Allah ka mana magani. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka dafa shugabanninmu da kai shugaban ƙasa, gwamna, ciyamomi, kansuloli, masu angwanni, sarakuna, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah da mu da su, Allah ka samu aiki zuwa aljanna. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Shugabanninmu na addini, Allah ka ɗora su akan daidai, ka musu albarka. Allah ka sa su jagorance mu har gidan aljanna. Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.